Ji kan Awwalu.
O Awwal, ashe ba za mu kuma gana da kai ba.
Allah ya ji kan Awwalu. Allah ya ji kan Awwalu bawan Allah.
Da shekaran jiya da ya je mun. Awwal, Allah ya fi maka.
Ai haƙuri, ai masa addu'a. Ba kuka za ki ba, ki masa addu'a mana. Halinsa na gari ya bi shi. Mun yi rashi ba ƙarami ba. Wayyo Awwalu. Ya zaki addu'a zaki masa da Allah, ba kuka zaki ba, ki masa addu'a.
Da muguwar rawa, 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 da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam.
Anti,
Wani halinsa mai kyau.
Tun da muka zo gidan nan kike ta kuka. Kuma Umma ta ce ki yi haƙuri ki daina kukan haka.
Samira, ba za ki gane ba.
Amma ni ban gane ba. Kukan nan naki kina yin sa yana ci miki rai. Sai ka ce ke kika kashe shi?
Wannan wace irin magana banza ke yi, Samira? Kin san mutuwar miji ko yanda yake? Ashe wasan sun zarge ni har za ku jawo shi a kai? Tashi ki fita ki bani guri.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mai kyau yake, wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mai kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa. Sai ka yarje mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wata ran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya. Babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya.
Hello, Anas. Wal ya rasu.
Kar ka yi ƙarya ko ka zamto mai yaudari ɗaya.
Da gaske nake, yanzu nan ma aka kira na aka gaya mu. Mun sun yi accident ga baki ɗayansu sun ƙone. Ban san ina ya tafi ba. Bai gaya min ba, ya dawo ne kuma fita. Sai ka zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai baba. Kai. La ilaha illallah. Kai. Gari fa ya cuta mutumina.
Kai, abin ba har tsoro yake bani. Kai, ka san kuɗin nan sun ƙare?
Gaba ɗaya wai?
Cap, ai tun da na biya bashin nan, ba daman na gaya ma akwai wani ƙanina na ci kuɗinsa ba?
Eh.
Tun da na bashi kuɗin nan fa gaba ɗaya, ka ga fa yanzu kuɗin mashin ɗin ma bai babu su.
To ai Kai mutumi na, ai gwara kai ma amfani kai da kuɗin ka biya kuɗin kanka bashi. Ni kuma da na je na cinye su a banza wa ba duk sun ƙare.
Kai baba, dole fa sai an sake dabara.
To yanzu me kake ganin za a yi?
A gurin hajiyan nan za mu koma.
Okay. Kuma fa haka ne magana ka. Mu koma gurin hajiyan nan kawai mu gaya mata cewa in bata ba mu wannan kuɗaɗen ba, ka gane ko? Za mu fasa kwai kowa ya ji.
Ai Business ne ai. Business ne mai kyau, mu mun sami ATM card.
Kaga yanzu tun kamun ai 40, kamun ai 40 Za mu yi ta tatsatta. Mu mun samu kawai wajen tatsar kuɗaɗe kawai.
Aha.
Wallahi zo mu je mutum na kawai.
Kai baba, jiya fa muna hira a majalisa gurin mai shayi.
Eh. Kai.
Sauran kirsuna ba da labarin abin da ya faru jiya.
Ka ce da ka ja mana.
Kai.
Kuɗin da muke tunanin za mu tatsa.
Tunan an kare ashe abin sirri ne.
To shikenan, yanzu ya za yi?
Ai kawai da sassafe da ka fito kawai mu dira hajiyar nan.
Gobe kenan.
In Allah ya kai mu.
A to shikenan, ai ba mu da mu je kawai.
Shikenan to kawai mu.
Kamar yadda na gaya miki maganar manajan banki, to gashi Allah da ikonsa ga manajan banki mun zo da shi gida. Ba dai tare da ɓata lokaci ba za ki ji komai daga bakinsa. Manaja, bismillah, ka mata bayani.
Gaskiya ne Hajiya, Allah ya ji kan Awalu.
Amin, amin.
A kamar yadda kika sani muna mu'amala da shi tun ba yau ba. Kuma akwai wasu kuɗaɗe wanda lokacin da yake da buƙatar yin wasu abubuwa da su ya nemi na bashi. Kuma har na bashi kuɗin nan ba tare da kowa ya sani ba. To, muna zaune sai muka samu labarin cewar Allah ya masa rasuwa. Sai na ga ya dace in samu amininsa in masa bayani saboda kada abin ya zo da tozarci. Sai na samu Anas na mishi magana na ce ya ake ciki, sai ya ce to zai kawo ni wajenki. To abin da yake faruwa shine ba na so abin da ya zo ne da wani wulakanci ko tozartawa.
Na ji duk bayananka manaja. Kuma duk abin da Anas ya zo da shi zan iya yarda da shi. Amma mun gaskiya banda abin da ya shafi ɓangaren banki. Saboda duk kuɗin da zai cire wani lokacin mafi akasari da signing ɗina a jiki. Kaga bayan da za a je ya ciyo bashin banki da ba wasa ba ne. A ce har ban sani ba, ba zai yiwu ba wannan.
To in banda abin ke Hajiya, ai kamar Auwalu a ce yana hurɗa da banki guda ɗaya. Ai babban mutum ne, ya wuce riƙa mu'amala da banki guda ɗaya.
Wannan bankin naku da kai magana shine main bankinsa da duk wasu kuɗaɗen shi masu nauyi suke ciki. Kaga babu yanda za a ku zo min da wannan magana da zan yarda da ita saboda bashin banki ba wasa ba ne. Kuma in dai har ya ci sai ya zo ya gaya min. Ban ƙi ta taku ba. Duk abin da kuka san ya karɓa ɗin ku lissafa ku kamo min, ni zan biya kuɗin insha Allah.
Ai kin ga yanzu kina da wannan maƙudan kuɗin da ake magana za ki bayar ne, ina kika gansu?
Anti, bashin banki zaki biya?
Babu ruwanki a cikin wannan magana.
Ke ana ga yaƙi kina ga kura, so ake a neman mu bawan Allah nan sanyi a cikin makwancinsa.
Ni dai na tabbata yaya bai karɓi wani bashin banki ba. Kawai dai kai ka shirya wata abu.
Muna jin ka.
Dama dai kuɗin ba wani kuɗi ba ne ba, miliyan 20 ne. Sai kuma wasu kuɗi a baya su kuma naira miliyan 10. So gaba ɗaya kuɗin miliyan 30 kenan Anas.
Nawa miliyan 30 take? Kawai a ɗauki kuɗin nan a ba su kawai a wuce gurin.
Wannan ba zai zama matsala ba. Sai ku je ku kawo min takardun da ya ci bashin, ka san dole ya yi signing kuma kun yi rubutu a kai.
Akwai takardu zan kawo miki da sa hannunsa da komai, zan kawo miki su da hannuna. Wannan babu wani damuwa insha Allah. In kuma na zo ma ga Anas nan zan bashi sai mu zo tare.
Zauna, bari na kira muku ita.
Okay.
Sannu.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah da godiya.
So dama mun dawo akan batun kuɗin nan ne.
Me ya faru?
Saboda tun da kika ba mu kuɗin nan kwana biyu gaba ɗaya komai ya ƙare. Daman bashi yayi yawa, mashin ɗin ma da nake burin siya bai siyi ba.
To ai kai na kama mai sauƙi ne. Wato hajiya, wannan kuɗin da kika ba mu 500,000 da na je na samu wajen wani hutawa na ci kwalam da makwalashe na, kawai sai waye gari na ba ko cika a jikina sun ƙare.
To yanzu ni ai kaga ba ni da wani abu da zan ce akan wannan al'amari. Tunda mun yi abu da ku ne na ɗauki kuɗi na baku haƙƙin ku. So in ranar da na baku ma ya ƙare kuka da yanzu kun gani bai shafe ni ba. Tunda na baku haƙƙin ku da muka yi da ku, ko ba gaskiya ba?
So yanzu dai ƙari muka zo neman hajiya. Eh, muna son ki ƙara mana ko da 200,000 ne.
Kuma matuƙar baki cika mana wannan kuɗin ba daga nan.
Sai police station.
Kun daɗe ba ku tafi police station ɗin ba. Kun daɗe ba ku je kun gaya 'yan sandan ba. Idan kuka gaya musu ai ba mu kaɗai ba ne a ciki, kuma sai kun kwana a ciki.
Ka ji ta ita kuma. Ki bari sai an kasa da ki sai ki ɗauka. In ba ki da awala ki daina ne shiga masallaci.
Kin ga dan Allah ya isa ka kun ga ku tsaya ya haƙuri ku zauna. Ai ba za mu yi haka da ku ba. Yanzu fi sabilillahi na ɗau haƙƙin ku na ba kuma ku kuma dawowa da wata buƙatar kuɗi, ya kuke so a yi muku yanzu dai?
Hajiya, kin san fa mun san komai.
Zan ba ku naira 5,000 biyar dai yanzu ku je ku ɗan yi uzurin ku dan na san abin da ya kawo ku yanzu kenan kawai.
5,000 hajiya, me za mu yi da 5,000? Ai ko mu sai mu baki 5,000.
Anti?
5,000.
Wani kuɗin zaki ƙara musu?
Ha ba hajiya, 5,000 sai ka ce wani cinikin ka ce wani cinikin kanya?
Hajiya, 200,000 za ki ƙara mana.
Shikenan.
Ko ba haka ba ne abokina?
A yayi wannan 200,000.
Kun dai san kuɗin nan bani da shi, ragowar kuɗin nan ɗauka na baku. Kun ga zan baku 50,000 50,000 shikenan, don wallahi ni ma kuɗin nan babu abin da yake na gaba ɗaya na ɗauka na baku shi.
Kin ga hajiya, tunda haka ne wannan kanwar taki me zai hana a tokara min ita? In ta so shi sai a bashi naira, sai a bashi kuɗin gaba ɗaya.
Kai, wa za a tokara maka?
Ke mana, ke mana.
Ni? Mind your language.
Me laifi a ciki? Wannan abin an yi tona mai na idan mun zama ɗaya.
Ke saboda ma zai taimaka miki?
Ka miki zan yi.
Saboda zai taimaka miki ba ma wani mai zuwa har wani aboki.
Da Allah malam rufe mun baki, an gaya maka taimako nake nema ne?
Aboki na fa kika taɓa.
To in banda abinki wannan dan a cuci mazan da kuke nufi ba damuwa da ba wani sa miki ido zan yi ba.
In ma taimakon nake nema in rasa gurin wanda zan nemi taimako sai gurin ka?
Wannan wace irin maganar banza ce? Wannan harkar ta haɗa ni da ku?
Hajiya na ga ko a addinance ma hajiya ai na yi daidai ai wannan lada ya kamata ma a bani. Magana aure?
Ba na son irin wannan. Na me za ku shigo min da wannan maganar a ciki? Ba fa akan abin da na ɗauko kenan ko kenan muka yi ba. Ba na son wannan harkar gaskiya.
To yanzu hajiya kuɗin za su samu ne ko kuma?
Bari in je in ɗauko muku.
Eh, in banda abinki baiwa Allah.
Da Allah malam ka rufe mun baki.
Mu da ake walayi a waje. Na zo har cikin gida na taimaka miki amma ki ringa wannan kina wani abun nan kina wani me ko da ki a sama ke kuɗin ma fa ni ta bani zan iya zo an zo in tare miki a gaban ki yanda kike da su.
Tunda aka yi mutuwan nan ma baki koma ba sai an yi magana ku ce wai ku yan taya zaman makoki.
Kaga an kasa da ni? Eh. Kai me ya kawo ka?
Eh to ka san dai wannan abu a duhu kuma ga ta nan dai mun
In ba ta rufe 40 ba fa.
ke in banda abinki kake.
An ku wallahi ba ku da mutunci.
Mu ne ma mana mutunci.
Eh.
To ba mu ne marasa mutuncin ba. Baki san aikin da ta yi ba ne. Shi yasa yake ganin mu marasa mutunci.
Ba abin da ban sani ba. Kawai dai kuna amfani da wannan daman ne kuna yin abin da kuka ga dama. In kun je kun tona asirin ai ba mu kaɗai za ta shafa ba, kuma sai ta shafe ku.
Amma dai ta shafe kuɗin.
Kai ma ai kuma za ta shafe ku ne.
A to mu namu da mu me namu.
Amma alaiki salam.
Anti,
Na'am Samira.
idan ba za ki damu ba ina so na yi magana da ke.
Babu damuwa, bismillah.
Anti, dama magana ne akan abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Kwata-kwata abin babu daɗi. Gashi an shirya abu kamar zai yiwu, abubuwa sai lalacewa suke yi. Daga wannan ya zo ya ce a bashi kuɗi, sai wannan ya zo ya ce an ci bashi, kowa dai da irin abin da yake faɗa. Mun zo gidan nan ita ma Umma ta biyo da nata wani salon daban. Ta ce wai ya tafi ya yi hatsari ya ƙone. Gaba ɗaya dai abubuwan babu daɗi.
Samira, wallahi ni kaina abin ya dame ni. Kuma Ayuba shine ya bani wannan shawara. Yanzu gashi na zo na rasa inda zan tsoma rayuwata. Kuma ke da kin ga mutanen kin ga zubin yan iska ne wallahi.
Ni a nawa ganin me zai tsaya me zai hana mu tsaya akan gaskiyar mu? Sai Ubangiji ya taimake mu. Amma waɗannan abubuwan da muke ta yi bibiyar mu yake yi gaba ɗaya. In ba dai wannan al'amari da ya faru ba. Ta ya za a ce kamar irin waɗannan mutanen su shigo cikin gidan da suna gaya mana maganganu? Ki ji fa abin da ɗayan yake cewa wai in ba za a damu wai a bashi ne.
Wannan ki haƙuri ki rabu da su, shi ma ya san abin da ba zai yi ba ne ai. Amma ai
Ni dai dan Allah anti shawara ɗaya zan baki. Idan mutanen suka sake zuwa dan Allah kar ki ƙara ba su wani abu makamancin kuɗi.
kina so su je su tona mana asiri kenan? Ai in ban ba su ba sai su je su tona mana asiri.
Mu dogara ga Allah anti, babu abin da zai same mu tunda ke baki aikata wannan laifin ba.
Dan Allah, anti.
Haka ne. Na gode, Samira.
Bari na shiga.
Hajiya, Allah ya ji kan Alhaji Awwalu.
Amin.
Allah kuma ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya haskaka kabarinsa.
Amin.
Allah ya gafarta mishi. Kai, banda dai hajiya kowa sai ya mutu. Allah ya mutuwa ba ta yi ba. In kina jin tunan siriri, to ana zaman lafiya a gida, Allah ya ɗauki babban cikin gidan. To a nan za ki ga asiri baje ya tonuwa hajiya.
Haka.
Hajiya, abin da yake tafa da ni ko kuma yake tafa da mu da bayan Allah nan ga su nan guda biyu.
To.
Wannan da kika gani hajiya, miliyan 8 yake bin Alhaji.
Miliyan 8.
Eh, ko haka ne ai ko?
Kwarai da gaske.
Miliyan 8 yake bin Alhaji, kuma ni shaida ne. Don haka na ga ya kamata mu sauke nauyin nan, a biya bawan Allah nan kuɗinsa, Alhaji ya kwanta cikin kabarinsa. Da cewa ma zai kai ƙara gurin SS ko? Na ce a'a hajiya, a ce 'yan sanda a gidan nan, ai asiri ya tonu kuma ina nan da rai. Naga haka ba zai yiwu ba. Shi kuma wannan business ɗinsa ya shigar ne ya fitar. Miliyan 15 a gabana aka ba Alhaji ranci hajiya, miliyan 15. Ga mutuwa ta zo ta ɗauki Alhaji. Jiya muka je gaban lauyansa a ofisinsa akan za a rubuta za a kawo sammaci, na ce duk ba a kai ga wannan ba.
Da ɗauka ne abin ko zai zo da rigima, shi yasa na ce bari in sa lauyoyi na cikin lamarin. Saboda shi miliyan 15 ba 15,000 ba ne.
Dan kai inda ka san faɗa wuta kake, da Allah ka dakata yanzu ka bar ni ina magana a gaban hajiya.
Haba Anas, haba Anas, shi fa lamarin kuɗi ba a yinsa da wasa fa. Haba Anas.
Ina magana a gaban hajiya. Hajiya, cewa ne in gidan nan ma za a siyar a bashi kuɗinsa za a siyar. Eh, Allah ya rufe asiri, akwai kuɗin, za a basu kuɗinsu. To ni abin da nake gani a ɗibi kuɗinsu kawai a basu. Dubu miliyan nawa kenan ma? Naka 8 nashi 15.
Kwarai da gaske.
Kin ga 23 kenan, ba ma wani yawa ba ne da shi hajiya.
Gaskiya ne. To a matsayinka dai na amininsa, Allah ya saka maka da alheri.
Amin hajiya.
Amma abin da nake so da ku, su yi haƙuri zuwa a yi 40 a share makoki.
Na.
In ya so sai a kira kowa a danƙa masa haƙƙinsa.
Kun ji
Idan da wasu ma duka bincika ka ji. To duk sai a nemo su. Kowa ya zo a bashi haƙƙinsa.
Gaskiya ne. Akwai wasu ma, amma wa'annan ɗin dai da ike su na ga sun matsa. Kin ga kamar na bankin nan ai ba su matsa ba. Ni ma karin kaina akwai na wato, amma dai a gama da bari.
Anas, 40 fa aka ce. Da lokacin yayi kawai a ɗauki kuɗin mu a ba mu.
Ba mutuwa aka yi ba, kai ba za ka mutu ba. Wannan ce irin rayuwa ce. Kuɗi za a baka, ko gidan nan na gaya ma za a siyar, wallahi za a baka miliyan 15 ɗinka. Balle ma akwai kuɗi maƙale a wannan.
Ban tare numfashinka ba.
Eh.
Ni dai iya zamana da Auwal, ban taɓa ji ya gaya min cewar akwai wanda yake bin shi bashi ba ko ya je ya ci bashin wani.
In ban da abinki ai ba lalle ba ne in zai wani harkarsa na business ya sa da ke a ciki. Akwai wanda a waje zai yi ba da ke zai yi ba.
Ai akwai abubuwan da muke tattaunawa da Alhaji Auwalu wanda ke baki sani ba. Ranar nan muna zaune a kujera kika fito, baki ga ya ce mu yi waje ba? Baki san me ya gaya min ba. Saboda haka ita mutuwa ba ta sallama. Ko ke ce yanzu Allah ya kwanan ki ya ƙare. Wuf, shikenan sai dai mu kai ki. Ko ni. To kin gani. Salati 10 ga Annabi.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Dama abin da ya kana hajiya ba wata magana ba ne. Na ga gobe za a yi 40 na Alhaji Auwalu, Allah ya ji kanshi. To kin san gidan nan nashi ba ya riga ya saida min da shi. To abin da yasa na zo na same ki shine ya kamata a haɗa a yi komai a goban, a bani takardun gidan ya zama kin ga ko da daga baya ne ba za a zo kuma ana wani wahalar da kai ana za a ƙara wani zama a ɗauki takardu a bani ba.
To shine abin da ya sa na ce bari in zo in sanar da ki kafin gobe.
To, ai shekara kwana gobe ne fa 40 ɗin. Saboda haka sai kai haƙuri, Allah ya kai mu goben. In ya so idan aka je can gidan awwalin marigayi, ya so sai a duk a baje komai, duk wanda aka san yana bin shi bashi sai a yi bayani, ya so sai a lissafi a ba kowa haƙƙinsa.
Ya wani zai alfahari da ke, hajiya. Eh, saboda kin taimaka za a sauke mishi nauyi. Eh, to babu komai dai ko?
Ba komai.
To shikenan, ni zan zo in koma.
To shi To na gode.
Yawa, to sai goben kenan. Yawa, ni ne da godiya.
Yawa, Allah ya kai mu.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar
Jama'a, salamu alaikum. Jama'a, kamar da yadda kuka sani hajiya, ya kamata idan mamaci ya mutu kafin a kai shi makwancinsa a biya bashin da ake binsa. Abin da ya kamata mu yi wa Alhaji kenan, kuma ba mu mishi ba saboda wannan shine gata.
Gaskiya.
To an yi kwana 7 ba mu yi ba, yau dai gashi an yi 40. To gaskiya ya kamata hajiya yau mu sauke wa Alhaji nauyin da yake kansa.
Tabbas.
In ba ka yana cikin ciyan a kasa.
Kin ga kamar Alhaji Hudu miliyan 15 yake bin sa. Eh.
Haka ne, kuma ba zan yafe ba.
Alhaji Hamisu miliyan 10 yake bin sa.
Haka yake.
Da wani fili na kwanar Bagaudan nan ya sayar mishi.
Tabbas.
Eh, wannan bayan Allah kuma Malam Iliya miliyan 8 yake bin sa.
Tabbas.
To tunda yau ne sarakar 40 ya kamata a yi ta ta ƙare. To kamar ni dai kun riga kun sani, in ma ba ku sani ba yanzu ya kamata ku sani. Gidan nan mallaki na ne.
Hakika haka yake.
Eh, na mallake shi. Sannan idan matarsa ma ta yi ta gama idda, to ni na yi alkawari saboda tausayin Alhaji da nake ji zan aure ta.
Haka shi ne, haka shi ne, ai jihadi haka ya kamata.
Ai jihadi,
Wallahi ai wannan gidan na ne.
Salamu alaikum.
Sannan ku.
Mota na tare ƙofar gidan ma ba wata mota ko ma kai za a yi komai ko ma ka zauna.
Ni da mota na yana waje.
Mota kai na waje?
Mota waye kai?
Ba zauna. Ba ƙofa fita dan na tare Da tawa mota.
Kai ko kasa.
Bismillah. Kamar da ka faɗa, ranar wanka ba a ɓoye cibi.
Awwalu da hannun mun ka zauna.
Dan kashi da koma kusa da iyalinka.
Waye wannan ne?
Ni nan. Mai gidan ne da kansa ya zo. Allah ya taimake ka.
To jama'a, na san gaba ɗaya kuna mamakin gani na ku, don kuna tunanin cewa na mutu. To ba mutu ba. Wannan abun kuma duk ya ɗauko asali ne daga lokacin da ta zo ta same ni ta ce abokina Anas ya bata wata kwangila. Barka. Yau sani.
Yallaɓai.
Na?
Dama abokinka Anas ya bani wani aiki. In zo gun kawai in zuba ma magani a guba. To ni kuma gaskiya ma yallaɓai, yanda nake tare da zamantakewa ana mutunta ni a gidan nan, ni kuma ba zan yadda a haɗa baki da ni a ci amanan ka ba.
Anas ya baki guba?
Ya bani guba ya ce in zuba ma abinci.
Yanzu Anas ne ya baki wannan?
Anas ne ya bani, yallaɓai.
Dama ina zargin akwai wanda suke ƙoƙarin kashe ni, amma ban taɓa tunanin cewa Anas yana daga cikin irin wannan mutanen ba.
To yallaɓai, ni kaina na rasa me yasa yayi haka.
Yanzu me zai faru? Yanzu zan yi kamar na ci wannan guba. Ki nuna mishi cewa kin yi abin da ya saki. Zan yi kamar na ci wannan guba na mutum. Ina ka ta faru? Ki kuma ina so ki tattara ina ki sauri ki bar gidan nan. Zan baki kuɗi da zai ishe ki ki samu wani guri ki zauna har zuwa lokacin da wannan abu zai faru ya ƙare. Dan ina so matata ta yi tunanin cewa ke ce kika kashe ni da gaske. Kin ji ko?
To shikenan yallaɓai.
Kuma zan yi wannan abin ne ba don komai ba saboda ina so in gano shin menene dalilin da yasa ya matsu yake so ya ga bayana.
To ni kaina abin ya ɗaure min kai. Na rasa me yasa yallaɓai.
Ba damuwa. Za ki dawo bakin aikin ki kuma lokacin da komai ya riga ya wuce. Kin ji ko?
To shikenan yallaɓai.
Yawwa, na gode.
Na gode in
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa.
To kun ji abin da ya faru. To daga baya kuma ina so in tabbatar da wannan magana, shin haka ne ko ba haka ba?
Eh, shi ne bani guba in bashi yallaɓai ya ce mutu.
Ke, dalla mun shiru, ƙarya kike munafuka.
Haka ne da gaske kai ka bani.
Ni na baki
Ƙwarai kai ka bani. Ka ce in bashi abinci ya ce mutu.
yaji fa na baki ki ƙara mara abinci.
A'a, guba ka bani ba yaji ba.
Sai na gaya mata cewa kawai ta amince, ta nuna mai cewa eh, duk abin da ya sa ta yi ta aiwatar. Ni kuma sai na tsara wani abu nawa na kaina. Lokacin da za a kawar da ni kuma a yi min sutura, sai na samu shi mai gadi. Mai gadi? Suna.
Yawwa.
Akwai wani aiki da nake son saka ne, wanda bayan aikin amma za ka tafi hutu.
To ranka dai. Hutu Alhaji, kadai ni da ƙarfi na hutu me zan yi?
Za ka ci wani abu yana faruwa a cikin gidan nan daga yau zuwa gobe. To idan ka ci abin nan yana faruwa, iyalina za ta fito a firgice, za ta nuna muku cewa na mutu.
Mutuwa Alhaji?
Abin da nake so da kai shine ka amince akan na mutum.
Alhaji mu ka mutu tun yanzu Alhaji.
Kaga tsaya. Ka nemo mutane amintattu wanda ka yarda da su. Ina so ku haɗu ku yi min sutura ku kawar da ni. Ka ji ko?
To wani tsarin ne wannan kuma ko Alhaji kenan Alhaji?
Eh, wato wani abu nake so in yi ne saboda in gano wasu abubuwa wadda suke a ɓoye haka da suka shige min duhu. Wannan shine abin da nake so ka yi.
To alhamdulillah, mu dai kullum mu ne maka addu'a duk abin da ka sa gaba Ubangiji Allah ya baka nasara Alhaji. Eh, Allah ya baka sa'a.
Na gode.
Na gode Alhaji, in ka mutu tun yanzu ai mu muka mutu.
Da muguwar da muguwar rawa. Da muguwar rawa ake
To da muka yi haka da shi, daga baya sai na ɗauke su na ajiye su a wani wuri. Har zuwa wannan lokaci dama da nake jira in ga shin menene ƙudurin Anas da ya aikata wannan abu. Anas, ka bani mamaki. Ai a tunanina yau ko bayan raina kai mai iya kula da bayana ne. Ashe abin ba haka ba ne? To ina mai 15, ina mai 10.
Kai kai wai kai mai mangwara ce shi?
Kai
Kai
ka sani ko wata sa'ar aka sake bashi a kaina?
a'a.
Ha? Ya za ka man hannu?
To kurwarsa kur. Idan ma wani abin ka sake wallahi tallahi ya fi ƙarfin ka yanzu. Ba ƙaramin girka shi muke dawa dawa ke kai nawa kake bin shi bashi?
Ba na bin shi komai, shi ya shirya mana yadda za mu zo mu ci.
Kai haka za mu yi da kai?
Kai kuma fa?
Ba bashi tsakaninmu da shi, ba na bin sa.
Sai kai.
Anas ne ya zo da.
Kai nawa kake bin shi kai kake magana?
Ni ba na bin sa ko sisin kwabo.
Ya?
To jama'a, yanzu kun tabbatar da cewa ba mai bina ko kwabo a cikinsu?
Ranka shi daɗe. Dan Allah dan ina roƙon alfarma ɗaya. Ka bani minti 2 in wasan kura da wannan matsiyacin a nan.
Mu ba za mu ɗau hukunci a hannunmu ba, amma akwai hukuma.
La ilaha illallah.
Hukuma ce za ta yi hukunci akan wannan abin da ya faru gaba ɗaya. Saboda idan muka hukunci, in baka iya kama barawo, barawo sai ya kama ka.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ku bari, na yi wa inspector suna zuwa.
Ma wannan ɓarawon ya kamu.
Da Allah tsaya mai gadi. Ba a tashin tashina idan aka zo wannan gurin.
Kwarai.
Ya ba abin da za a gyara.
Ba zai gyaru ba. Miƙon hannunka.
Alhaji da Allah ka yi haƙuri, ni na yi maka laifi wallahi sharin shi ɗan ne ba zan kuma.
Wannan kuma kaga ya hukuma. Eh, hukuma ce za ta yi.
Hauka ki kana mai gadi.
Eh, yanzu ya fi ku daraja da kuke ganin sa haka, tunda shi mai kula da lafiya ta ne, ku kuma son sace dukiya ta. Saboda haka na yi wa inspector waya, suna zuwa.
A yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri hajiya, a yi haƙuri ki sa baki hajiya.
A'a, ba magana.
Wurin me za a yi haba ina ni fa ɗana za ka cuta.
Ni fa ba wa Alhaji zaka kiran da suna na da ka saba.
Ina.
Ina kuma magana wani Alhaji ana.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam.
Ga hannunka.
Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake. Wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mara kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa. Sai ka yarje mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wataran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa. Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna Gaskiya. Babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya. Kar ka yi ƙarya ko ka zamto mai